Ga takaitattun labarai daga Dala 360. Iyalan marigayi Douglas Osunde a birnin Benin na jihar Edo sun miƙa kokensu ga rundunar 'yan sandan jihar kan ta bi musu kadin mutuwar ɗansu ba zato ba tsammani a hannun wata mai sana'ar gini a jihar. Douglas Osunde ya rasu ne yayin da yake aiki da matar mai suna Blessing Owadie a matsayin birkila mai koyon gini a garin Benin. Iyalan sun kuma musanta harin da aka ce an kai wa 'yan uwan Uwadiae na Ogu Niekromwon a ƙaramar hukumar Orhionmwon da wasu waɗanda ba a san ko su wane ne suka kai wa iyayen matar kan rasuwar Douglas ba. Hukumar kashe gobara ta jihar Kano ta tabbatar da rasuwar mutane uku a garin 'Yar Gwanda da ke ƙaramar hukumar Tsanyawa a jihar, a lokacin da suka yi ƙoƙarin shiga masai don ɗauko wata wayar hannu daga ciki. Saminu Yusuf Abdullahi ya bayyana cewa tun da farko wayar salular wani magidanci mai suna Ɗanjuma Black ɗan kimanin shekara 60 ta faɗa cikin masan inda ya shiga da niyyar ɗauko ta. Da aka ji shiru bai fito ba, sai ɗansa mai suna Ibrahim ya shiga da niyyar ceto mahaifin nasa, shi ma bai fito ba. Hakan ya sa wani mai suna Aminu Kigol shi ma ya shiga da niyyar ceto su, shi ma bai fito ba. Majalisar Dattawa ta gayyaci Ministan Lantarki Adebayo Adelabu da manyan jami'an Hukumar Wutar Lantarki ta Ƙasa (NERC) su gurfana a gabanta don amsa tambayoyi kan ƙarin kuɗin wutar lantarki da aka yi. Shugaban Kwamitin Majalisar Wutar Lantarki, Sanata Enyinnaya Abaribe ne ya bayyana hakan a ranar Litinin a yayin ziyarar aiki da ya kai Ma'aikatar Wutar Lantarki ta Ƙasa a Abuja. Abaribe ya ce majalisar ta riga ta ba da izinin gudanar da zaman binciken, inda manyan hukumomin gwamnatin za su amsa tambayoyi. Daga ƙetare, shugaban hukumar leƙen asirin ƙasar Isra'ila Manjo Janar Aharon Haliva ya yi murabus saboda harin da ba a taɓa ganin irinsa ba da ƙungiyar Hamas ta kai wa ƙasar. Manjo Janar Aharon Haliva shi ne babban hafsan sojoji na farko da ya yi murabus bayan caccakar da ya fuskanta kan gagarumin harin na ranar 7 ga watan Oktoba 2023. Kyautar Laureus ana ba da ita ne tsakanin 'yan wasa a fagen wasanni daban-daban kamar daga ƙwallon ƙafa da ƙwallon tenis da sauran wasanni. Ƙarshen takaitattun labaran kenan. In an jima da misalin 12 akwai kanun labarai. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube, TikTok, Instagram a Dala 360, sai kuma Facebook a jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku akan labaran da kuka saurara ta lambar WhatsApp 09121684474. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, sai wanda ya tattara labaran Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi. Saratu Halliru Muhammad Kurna ce ta sada ni da ku, sai ni da na karanto Umar Ishaq Umar Sharaɗa nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360 tashar albarka. Bissalam.
Dala 360 tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.